To, assalamu alaikum. Yau ma na zo ne in yi magana akan fyaɗe da illa da ke tattare da ita, kuma meye mafita, meye makoman 'ya'yanmu, ƙannenmu da irin tsofaffin da aka yi wa fyaɗe. Domin in aka yi cuci mace guda ɗaya, kamar an cuci matan duniya ne gabaki ɗaya. Yauwa, ni tambaya ta a nan shine, ana ta maganan fyaɗen nan, ana ta fitowa ana nunawa wa'anda aka kama ma hannu dumu-dumu a cikin wannan abin. Amma har yanzu ban ji wani malami ya fito ya yi jawabi akan fyaɗe ba, ko a masallacin Juma'a da sauransu. Kuma malamai suna da, ya zan ce, sun fi, ya kamata a ce su fi kowa ƙoƙari kawo nasiyoyi wa mutanen da suke yin fyaɗe, domin za su fi jin maganansu, kuma za su fi bin umarnin malamai akan irin mu haka in muka fito muka yi magana. I could remember lokacin da muka yi fim ɗin Guda da ni da Zainab Idris, muka yi rawan nan da aka yi lokacin ana tunanin a Hausa fim ba taɓa yin rawa irin wannan ba. Har kwatance sai da aka dinga yi da mu a masallatai, aka dinga wa'azi, aka dinga kwatance da mu da sauransu. Amma ga mamaki na sai na ga ban ga wani malami ya yi huɗuba ko ya yi wa'azi a majalisar da suke wa'azi ba akan fyaɗe ba. Abin yana bani mamaki, abin yana damuna. Malamanmu, aikin Allah kuke yi, aikin Allah kuke yi, kuma mutane suna jin maganarku don girmanku da mutuncinku da darajanku. Ya kamata a ce in abu ya faru ko abu ya taso a ƙasa, kafin ma wasu 'yan waje ma su fito su yi magana, ya kamata a ce malamanmu su ne za su fara fitowa su yi magana, su condemn ɗin abu na, su nuna illa abu na da rashin kyan shi. To yanzu malamanmu kun ja baki kun yi shiru, ba ku ce wani abu a kai ba. To irin mu ɗin nan ba kowa ne yake jin maganar mu ba, sai wanda ya ga dama. Amma ku da kuka yi masana addinin Musulunci ne, kun san me addini, kun san illa fyaɗe, kun san hukunci da ke akan fyaɗe, ku ya kamata ku tashi tsaye ku yi tayi, ku tayi, in ya zama mu bi ku a baya. Bai kamata a ce mu za mu tayi, mu za mu tayi, kuma malaman mu kun ja bakin kun yi shiru, ba ku ce kun ba, ba ku fito wa media kun nuna wa mutane masu yin wannan abin cewa bai kamata ba sam sam su daina yi ba. So ta ya za mu samu ci gaba a ƙasa? Ta ya za mu samu ci? Wani kai magana su suka ce wai ya ce wai dan matan na sa ƙananan kaya ne. Mata na ne musulmai da suke da kayan kai, masu talla, yara ƙanana da suke talla da suke yawo cikin kasuwa da ake musu fyaɗe a cikin kasuwa, kayan tsiraici suka yi. Yanzu ina ganin case wata wani baby yan wata 2 ne ko wata 3 da aka yi fyaɗe har sai da hanjin cikin ta ya fito waje. Wallahi kasa gani na yi. Wata 3 aka yi mata fyaɗe, iyaye suna bacci aka ɗauke ta kusa da uwarta, aka je aka yi mata fyaɗe, aka dawo da ita aka ajiye ta a kusa da uwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma aka gama aka dawo da yarinyar, sai da hanjin cikin yarinyar sai da ta fito, ta dawo kashi, yanzu ta ciki take kashi. Wannan wani irin duniya muke ciki? Dama Allah ya faɗa. Manzon Allah ya yi gaskiya. Dama in ƙarshen duniya ya zo, mu da kanmu za mu dawo muna roƙo muna ya Allah ka kau da ƙasan ma gabaki ɗaya kowa ya huta. Kuma gashi nan muna cikinta. Za ka samu tsohuwa, tsohuwan da ba za ta iya tafiya ba, ka shigo cikin gidan don ka san ba za ta iya tafiya ba, ka yi mata fyaɗe. Kalli labarin yaron nan da ya yi wa mata 40 fyaɗe. Mata ɗan shekara 30, is just 30, 30 da ko 34 ya ce kan shi, mata 40 da ƙananan yara da tsofaffi. Ya za mu yi? Manyanmu ba sun ƙi su yi magana, shugabanninmu sun kun ƙi ku fito. Baba Buhari, ka fito ka ce wani abu. House of Legislatures ɗinmu da muke da legislators ne ko me ake ce musu da muke da su, me yasa senators ɗinmu, me yasa ba za ku fito ku yi magana ba? Come out and say something. Matan gwamnati yanzu na ga sun haɗa forum. Matan gwamnati na ga sun haɗa forum yanzu, suna ta faɗa, suna ta yaƙi, suna ta ƙoƙari su kauda abin nan, amma ba za su iya yanke hukunci ba, za su iya ajiye doka ba. Dole manyanmu su za su kafa dokan nan. Gwamnoninmu, sanatocinmu, ku taimaka mana, ku taimaka mana. Mu ba ruwan famfo ba, yanzu yaushe rabonmu da mu ga ruwan famfo?
Mu ma manta ba akwai wani abu da ake kira ruwan famfo a duniya, a Afirka, a Nigeria. A Nigeria mun manta wani abu da ake kira ruwan famfo, ba ma magana. Hanya ba kyau, asibitoci ba asibitin gwamnati da zaka je yanzu ka iya haɗiye miyau. Eh, komai a lallace, komai a tarwatse. ‘Ya'ya ƙanana suna shan wahala, ana musu fyaɗe, ana raping. Ba za ku tashi ku ce wai daga yau duk wanda ya yi fyaɗe a cire, a yanke abin gaban shi ko kuma a kashe shi ba? Me yasa ba za ku fito ku yi magana ba? Me yasa kuke shiru? Why the silence? Why are you keeping short? Why are you silent? Why? Me muka yi muku? An ce a yi zaɓe, an yi zaɓe, amma at the end of the day, ina ta kai mu? Ina kalli wahalar da talakawa suka sha lokacin COVID-19 ɗin nan. Kalli irin wahalar wanda a cewa a lokacin da duk kuɗaɗen da aka bamu kyauta da wasu ƙasashe suka aiko mana, suka ce gashi na mu kula da a kula da mu, a kula da mu, mu ne gwamnati. Mu ne gwamnati, mu da ake mulka, mu ne gwamnati. Kuɗin da aka ce a kula da mu, da kuɗin nan aka ɗauka, a cikin kuɗin a ce a ɗauki biliyan 1, biliyan 1 kawai a cikin kuɗin nan. A cikin biliyan 1 nan, a ce mu 'yan Najeriya ana cewa mu 200 miliyan ne, amma ji mu 400 miliyan ne. A ce mun yi ninkin sau biyu, mun karu sau biyu, a ce mu 400 miliyan ne a Najeriya. A ɗauki biliyan 1 a ba kowane ɗan ƙasa ɗan Najeriya, a bashi miliyan ɗaya ɗaya. Sai mun samu canjin 600,000, miliyan 600. To miliyan 600 da ya rage mun bar muku kyauta. Mun ba muku kyauta, ku ba kowane ɗan ƙasa, ɗan indigene, ɗan Nigeria, ku ba shi kowane ɗan ƙasa miliyan ɗaya ɗaya. Sannan ta hanyar ta ya za ku gyara security, insecurity da muke fama da shi? Ta ya za ku amfana, za ku kawo mana canji akan wannan insecurities ɗin? A ce kuɗin nan kowa an babba banks, a ce kowa ya je banki shi ya je karɓa. Amma in zaka karɓa sai ka yi BVN, sai an baka identification number na ƙasa. Sannan zaka, wallahi tallahi, kowa sai ya je ya yi identification number ɗin nan, kowa sai ya je ya yi thumbprint. Shi kenan. Daga nan kuma a ce za a baka kuɗin nan sai an baka ID card na ɗan ƙasa, kai nuna cewa kai ɗan ƙasa ne, sai an baka tax identification number, sannan sai an baka abubuwan da zai nuna cewa kai ɗan ƙasa. Ko da wani abu ya faru nan gaba, daga an sa thumbprint ɗinka a waje, ko za a yi investigation, ana duba neman thumbprint na ana sawa a cikin kwamfuta, za a gano waye aikata wannan abin, a ina yake, ɗan wani ƙasa ne, ɗan wani gari ne, su waye iyayen shi. A nawa? With just 400 million naira you can achieve all this. Duk wannan insecurity, bandits ɗin nan an kasa kama su, an kasa gane inda suke. Wallahi da an yi wannan abin yanzu, da kuɗi za a ci garin. Kowa zai tashi zai ce shi zai yi, because yana ganin an ce wai za a ba da kyautar miliyan ɗaya ɗaya. These are the kind of things da gwamnatinmu ya kamata su tashi tsaye su yi. Eh, malamanmu muna roƙonku da girman Allah, ku yi wa'azi a masallacin Juma'a, ku yi wa'azi a majalisa inda kuke yi, ku yi wa'azi akan fyaɗe da illa da halin da matan nan suke shiga in aka yi musu fyaɗe. Malamai, ina roƙonku da girman Allah. Ina roƙonku da girman Allah, ku taimaka mana, ku taimaka al'umma musulmai, ku taimaka wa talakawa. Talakawa ne ke shan wahalan nan. Talakawa ne ke shan wahalan nan. Dan da zara an ce wa yau da ga 'ya'yanku ne ko 'ya'yanku ake taɓawa, da kun fito kun yi magana, kafin fito kun nuna ɓatanci akan, kun nuna ba kyau. Kun tsine musu, kun yi addu'a, kun tara mutane, kun ci a karanta suratul kaza dan a tsine wa wani. Amma da yake abin da yake bai zuwa kanku. Talakawa na ma abin da in ya same su ko aka yi wa 'ya'yansu, ɓoye shi suke yi. Suna ɓoyewa don ba sa son mutane su san, don ba sa son a zage su, don ba sa son a miƙa na a ce ai gidan ce ai na can an mata fyaɗe kakka aure ta. Ba za su iya fitowa su nuna halin da suke ciki ba. Me amfani manyanmu? To Ubangiji Allah ya sa mu gane. Allah muna roƙonka ka taimaka mana, ka gyara mana ƙasarmu, ka gyara mana Najeriya. Allah muna roƙonka.